In dai ka san kana son kuɗin online, to wallahi ka tsaya ka saurari wannan magana. Saboda jiya da daddare na yi chatting, ina chatting ta Facebook, ina haɗu da masu cewa idan mutum na son update na samun kuɗi a online ɗin nan. Na haɗu da su, na yi masu, muka yi chatting ta WhatsApp da su. Ana nan ana nan suka turo man da wani update wai in shiga na yi setting ɗin shi. So amma da na shiga, kafin nan sai sun turo maka bidiyo wai kamar sun yi da wani, wani ya sun yi da wani, ga nan kamar har ya samu kuɗin, har ya tura musu da kuɗi, har ya samu kuɗin shi, kai ma ga nan za ku fara kasuwancin. Wallahi ina gaya muku, nan muka dinga cakusawa da mutanen nan. Suka turo man da update ɗin nan, na saita shi. Da na saita, ga nan ya nuna in na sa 7,500 zan samu 200,000. Kai daga jin maganan ka san ba maganan arziki ba ne. Wallahi kana da hankali a ce in ka tura 7,500 za ka samu 200,000? Wallahi ƙarya ne. Wallahi ku kiyaye da mutanen nan, suna nan suna yawo. Wallahi inda a ce Allah ya nufa ni ma ɗin da ni za a yi, to da tuni an cuce ni. To sauƙin abin, ni daman na shiga ne kawai don in ga ƙarshen gudun ruwa. So na kuma gani yanda suke tarerayan mutum ne ya tura musu kuɗi. Wallahi ka tura ma ɗan uwanka in ka ji wannan abin. Saboda yanzu hakan nan sun bazama, neman kuɗi kawai suke yi. Wallahi Allah ya sa mu dace.